Firayim Ministan Habasha Abiy Ahmed ya ba sojojin ƙasar umarnin su sa kafar wando ɗaya da gwamnatin yankin Tigray a ƙasar bayan wani mummunan hari kan sansanin soja da ya ce gwamnatin yankin ta kai. Gwamnatin Ivory Coast ta zargi shugabannin adawar ƙasar da cin amanar ƙasa bayan da suka sanar da kafa wata gwamnatin don nuna rashin amincewa da nasarar da shugaba Alassane Ouattara ya samu. Har ila yau a Ivory Coast ɗin, mutane huɗu 'yan gida ɗaya sun mutu sanadiyar gobara a lokacin mummunan tashin hankali a Toumodi. Kusan mutane 40 aka kashe tun daga watan Agusta. A Sudan ta Kudu, sama da mutane 20,000 daga ƙauyukan jihar Western Equatoria suka yi ƙaura zuwa makarantu da sansanonin jin ƙai a garin Mundri bayan da ambaliyar ruwa ta tilasta musu barin gidajensu. A Afirka ta Kudu, dabbobin pangolins da aka ceto daga masu farauta ba bisa ƙa'ida ba sun rayu, jinjina ga ma'aikatan sa kai da suka kula da su.